Duk cikin mu nan da kake gani, kowa zai yafe maka. Ni ba zan yafe maka ba, kuma kai ma ba zan ƙyale ka ba tunda yanzu ka shigo.
A yi haƙuri, tsaya ka ji abokina. Duk wanda ya ladama ya tuba, ai yana da kyau a kyautata masa. Kuma duba kana ganin yanayinsa ya riga ya tuba sosai, tuba ne. Ni dai ina ganin daga ɓangare na, na yafe maka.
Wato shi isa aka ce zuciyar musulunci daban take. Wallahi daga zuwansa gurin nan, yadda zuciya ta yanke ciwon murɗe masa wuya mu kashe shi.
Kawai.
Kawai Allah ya sauƙaƙe zuciyata.
Alhamdulillah.
Ka san an ce duk mutum a rayuwa idan ya laifi ne yafiyarka, kuma da kansa ya kawo kansa ya nemi yafiyarka, to Allah subhanahu wata'ala ma zai yafe maka idan ka yafe masa.
Alhamdulillah, ni dai na yafe daga ɓangare na. Dan haka zan huce ni.
Mu yafe masa.
To shikenan, ni ma ta ɓangare na, tunda ya riga ya ambaci ma'aiki, na yafe kuma har zuciyata. Shikenan, sai mun haɗu.
Shawarar da zan baka ni ma kafin in baka a nan gurin, ka ɗora akan tuban da kake ta yi, kana ta neman gafarar Allah subhanahu wata'ala.
Insha Allah.
Saboda haƙuna da zunufai da ke kanka na al'umma da ka ɗauka. Allah gafur rahimu ne, babu zunufin da Allah baya yafi, kai ta neman gafarar Ubangiji.
Insha Allah, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ke Mina, gama abin da ke faruwa. Eh, wakilai biyar gasu sun zo, angwaye biyar gasu sun zo, goro guda biyar gashi ya zo, sannan sadaki guda biyar ya zo. Kin sani ne madaurin aurenki, to ya kamata lalle ki gaya min wanda kike so a cikin su.
Ba na tara ku anan bane don ku daura min aure kamar yadda kuka sani. Na tara ku anan ne don in cika wani buri na.
Ki faɗa min wani irin buri, don duk nan mu ba mutanen banza bane.
Ban ce ko mutanen banza bane, kamar yacce ni ba mutuniyar banza bane. Amma Ammar shine dalilin da yasa na tara ku anan, kuma Ammar shine dalilin bakin ciki na. Tun lokacin da Ammar ya ci amana na ya guje ni, soyayya ta daina burge ni. Na yi wa kaina alƙawarin ba zan ƙara soyayya ba. Na sha alwashin cewa sai na rama akan samari. Hakan yasa na fara shirye-shirye. Ko umma ta ban bari ta sani ba. Nasir shine saurayin da na fara haɗuwa da shi a cikin sabuwar rayuwana bayan rabuwana da Ammar, wanda na kai shi gidanmu na nuna dangina, ƙawayena, 'yan uwana. Sauran samarin ba wanda ya san su, sai ni na san su a matsayin masoyana. Sai kuma ƙannena Safwan da Salim, wanda tare muke shirya komai da su. Na samu kawun ƙarya. Sunan shi Malam Isa kuɗi kafin mutunci. Duk sauran samarin a can na tura su suka nemi aure na a wurin shi.
Bayan Allah, ina jin ku, me yake tafi da ku? Don ban fahimce ku ba.
Haka ne, baka san mu ba. Ni suna na Mina, wannan ƙannena ne Safwan da Salim. Tunda na ji labarin ka na san za ka min abin da nake so. Watan kuɗi ya fi mutunci ko?
Yarinya, ina ma kusa da kanti ne a baki lemo ki sha. Wannan shine sunana, kuma ko me kike buƙata, matuƙar zaki kawo masu gidan rana, to za a biya miki buƙata.
To na ji daɗi. Akwai wani taimakon da nake son kamun. Ina da samari guda huɗu. A duk lokacin da za su zo neman aure na, zan turo su gidanka a matsayin kawuna. Ni kuma zan dinga biyan ka akai-akai.
To ai yarinya, wannan abu ne mai sauƙi.
Allah.
In dai zan ji dumus, ina tabbatar miki to babu wanda zai san halin da ake ciki.
To baka da matsala.
To da Allah, abin da nake so da ku, a yi ƙoƙari wannan al'amari a tabbatar da ya yiwu.
Baka da matsala, kuɗin daga gurin su zai fito kuma ya koma gurin ka.
Allah niya.
Kaga daga yau ka zama kawun mu.
Kai ƴaƴana.
Wannan so mun taɓa ne ta ce a kawo ma. So mun taɓa ne a cikin abin da za a baka in Allah yadda in al'amara suka daidaito.
Ka san mu kuɗi dama ba matsalar mu bane, dama mun faɗa maka. Za ka sha su irin wayannan.
Da kyau, ma'abuta alƙawari. Ai haka nake son mutum ya zama idan ya yi magana yana cika alƙawari. To kun ga, ku gaya mata na ga saƙo kuma na karɓa kuma na gamsu.
Ta kwantar da hankalinta, ta sa ranta a inuwa. Ni inda ta ɓangare na ne, wannan abu kamar an yi an kare. Abubuwa na kaɗawa, me ba za mu yi ba?
Shine daman ta ce ai ma albishir da cewa mu ga masu samarin da dan masu hannu da shi ne, matuƙar zaka ba mu abin da muke so, wannan ba komai ba ne a cikin abin da aka samu.
Ikon Allah, ka ce dai kawai kana mun albishir na kusa fita daga tsiya, na kusa shiga arziki.
Ka kusa fita daga tsiya, ka kusa shigowa gari.
Amma na ji daɗin wannan abu. Well done, well done. Da Allah, da kuɗi sun shigo, nemi mu wando irin naka.
A wannan ba ka da matsala irin su. Nawan ma zai ka iya sawa.
To ba matsala.
Sun zo.
To za ka ji da kome.
A za ta ji. Wannan da kuɗi.
Kai kai, ba magana.
Ku yi haƙuri masoyana. Aiki ne ya biyo ta kanku.
A ba za a yi haka ba. Duniya ce, idan mutum ya yi mai kyau kansa, idan kuma ma ba mai kyau ba kanshi.
Tsakanina da ke, ki sani Allah ya isa, domin kin ci amanata, ba zan taɓa yafe miki ba.
Agogo ma Allah ya tsine masa albarka. Kalle ta don Allah, zubin ta kamar na marayu, ashe maci amana ce. Ammar ko to Allah ya tsine wa Ammar din albarka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, banda ke mace ce idan ba ki girgije wani albarkar Allah ya karɓi ba. Wannan ya cin mu amana ne. Allah ya isa.
Ba kake ba?
Ba na son naki sai ni. Har namijin goro mace akan yau aure na, amma a banza. Ya haƙuri. Amma kin san ni ba haka muka riƙe ba. Wallahi kin san mun yi alƙawarin tsakanin da ke ba za mu rabu ba. Wallahi har in muka rabu zan shiga wani hali, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ni ma haka Ammar ya gaya min kuma ya rabu da ni. Don haka dukan ku ku yi haƙuri. Ku sa soyayya ta a matsayin jerin ƙaddaran ku.
Kin cuce mu Mina, kin cuce mu wallahi. Kaf gaba ɗaya kin ɓata mana suna a anguwa. So kike in na fita a ringa nuna ni? Ana ce min ga wacce ita ta yi abun kunya, sai ka ce wadda ba a baki tarbiyya ba. Wani irin abu ne wannan? Ba za ki riƙe maraicin ki ba, ba za ki riƙe abin da mahaifinki ya bar mana ba. Ina iya ƙoƙari na dan in tabbatar na yi muku tarbiyya.
Umma, wallahi ba laifi na ba ne. Sanda nake wa Ammar ne ya ja.
So hauka ne? Ba ki da hankali ne, ba a miki tarbiyyar da ya kamata ki ba, za ki je ki irin wannan abu.
Mun dan Allah ki haƙuri. Maki yafe mu.
Na yafe miki Benat, na yafe miki. Dan Allah dan Annabi ki kiyaye nan gaba, kuma ina so ki je ki nemi afuwar samarinki dan Allah dan Annabi, saboda menene babu yadda za a yi ka ɗauki hakkin mutum sannan ka ce za ka ga daidai a rayuwarka. Kin ji? Allah ya yafe mana gaba ɗaya.